Bidayatul Mujtahid Ibn Rushd ya ce al-mas'alatu sadisa, mas'ala ta shida akan abin da ya shafi najasa, najasa, najasa yanzu yake magana. Iktalafa an-nas, yace annas ba gama gama irin ba fa, ba irin gama gari ba, malamai yake nufi. Malamai sun yi saɓani fi qalil najasati, game da najasa yar kaɗan ta taɓa tufafinka, shin za ta yi ibada ko ba za ta yi ibada ba? Na ɗan ga bayan gari anan, na ɗan ga fitsari anan, na ɗan ga kaza anan, ɗan mazi anan, ɗan kaza anan, kaɗan ce amma najisar, shin za ta yi ibada ko ba za ta yi ba? Malai ce malamai suna da magana guda uku akan wannan matsalar. Fa qaumun, akwai tawagar da ra'au qaliluha wa kathiruha sawa, suka ce da yawan najasa da kaɗan ɗin najasa dukunci su ɗaya. Wannan su ne malaman da muka yi magana a baya cewa innal harama la yub'id fi din, dukkan abin da haram ne ko najasa ne ba a wani ware wani ɓangaren sa a ce wani ɗan kaɗan wani da yawa, kawai hukunci su duk ɗaya ne. Wa mimman qala bi hadha al-qawl ash-shafi'i, Imam Shafi'i yace ba wani najasa kaɗan ba wani da yawa, najasa najasa ce kawai, duk ɗaya ne. Da fitsari kaɗan, kana fitsari ɗigo mai taɓa siminti yayi tsalle ya taɓa tufafinka, da wanda aka kwara masa bokati guda, duk najasa su ta taɓa ku sunanku. Yadda kayan da ɗigon fitsari ya taɓa shi a wajen Shafi ba zai yi sallah ba, yadda kai aka kwara ma bokati ɗaya a wandonka ba zai sallah ba, haka idan ɗigon ruwa ɗigon fitsari ya taɓa ka wandan nan ba zai sallah ba, sai ka wanke wannan wajen. Muna ganewa? Wa qaumun, an gano na masalar? Akwai wasu malaman kuma da bara'u suna ga anna qalilan najasati ma'fuun anhu, suna ganin cewa najasa ɗan kaɗan kai musulunci ya yafi. Najasa ɗan kaɗan ba musulunci ya yafi. Wa hadduhu bi qadri dirhamil baghli, sai suka yi masa iyaka. To in suka ce kaɗan dole su ba da range ai, sai suka masa girma yawan da kada ya wuce gwargwadon girman kwandalar baglu. Abin da yasa ake cewa a dirhamul baghli, misal baglu ba wal khayla wal bighala alfadari ba, a cikin tafin kafarsa wasu suka ce a cikin tafin kafarsa akwai wani dan cycle, wasu suka ce a gwiwarsa inda yake kwanciya ne. Yanzu ko kai za ka ganin gwiwa kakuna baki ai, suka ce akwai wani abu cycle baki, to shi ake cewa a dirhamul. An ce a gwargwadon faɗin kwandalar da idan aka ɗaura ta akan wannan shatin da ke jikin kafar alfadarin zai zama za ta rufe ta kirb kenan. Babin nan shi kwandalar ba za ta fita daga cycle ɗin shi wannan tambarin da ke kafar alfadarin ba. Kenan abin da yake nufi shine duk lokacin da najasa ta fi girman kwandalar da aka yi awunta da wannan girman tambarin da ke kafar alfadari, to wannan najasa sai an wanke ta za a yi sallah da ita. Wasu suka ce a akwai wani sarki da aka yi ne cikin sarakunan Sham. An gane? Aka ce biladin Sham a Iraki da Iran da Dubai da Suwaye, duka biladin Hira ake yin sa wancan lokacin, biladin Sham, duk ƙasashen Sham sunan su Baglu da na gwaldina da dirhami. To shi sarkin da aka buga nashi sai sa aka yi zanen mutuminsa a jikin tamba, a jikin gwal ɗinsa da kuma azurfarsa. To sai zamanto amma kuma dukka a jaziratul Arab gaba ɗaya, wannan yanzu ba muna maganan kuma biladin Sham wai muna maganan jazira dukkanta. Aka jazira shine wannan tsibirin da yake tsakanin Mediterranean Sea da kuma Red Sea. To wannan yankin Larabawan da ke a wannan wajen gaba ɗaya babu wanda suke buga kwandala wadda ta kai tashi girma, babu. Tashi ta fita kowa girma. An gane? To shi yasa wasu suke cewa ad-dirhamul baghli din, saboda nashi shine mafi girma a ciki. Yanzu ko misali zakka da ake wannan rubuce-rubucen a ce gwargwadon zakka kaza, ai dirhami ake lissafi ai. Dirhami ai akwai babba akwai ƙarami. Yanzu haka akwai babba akwai ƙarami. Da babba ake lissafin zakka ba da ƙarami ba. To a wancan tun dama haka ne, akwai manyan dinarai akwai ƙananan dinarai, amma lokacin ba gwamnati ba wai ba an samu haɗin kan duk duniya bane, a'a kowace ƙasa suna buga nasu. Kuma idan ka zo ka cinikayya, ka zo ka siya abu a gari, Idan mutanen garin suka kwandala ka yi su ce a to wannan fa za mu ɗauke ta a matsayin dinarin ka ɗaya, dinarin ka ɗaya a matsayin dinarin mu biyu ne, saboda naka ya ninka namu biyu. In shi ya sani ma sai ya ce amma fa wannan abin dinari nawa, sai ya ce dinari 10, sai ya ce amma a dinarin ku ne 10, ni albagal na zo da shi 5 zan bayar. Saboda shi kowanne ɗaya nashi kusan biyu ne na sauran ƙasashe. Wannan gwargwadon kuma to sai suka auna suka ce duk yadda dubura za ta buɗu, duk yadda dubura ka ta buɗu, bayan gari mafi girma da za ka yi, mafi ƙiba da za ka yi, bayan garin da kana har kana hawaye ɗin nan, in ka gama sai ka samu mafici ka fifita inda kai abin. To ba ta mara ne baka dariya. To ba ta buɗuwa sama da faɗin dirhamul bagl. Eh, wa man qala bi hadha al-qawl Abu Hanifa, malice wanda suke da wannan fahimta daga cikin Imam Abu Hanifa. Wa shadda Muhammad bin Hassan faqala, Imam Muhammad bin Hassan sai wata magana ba uwa ya ware sai ya ce in kanatin najasatu rubu'us saubi, daga cikin wannan, daga cikin malaman Abu Hanafiya, in ya zamanto najasar da ta taba jikinka bata wuce kwata, inda bata wuce kwata na gaba ɗaya girman tufafinka ba, fa ma dunahu zuwa ƙasa da kwatan tufafinka ba, jazat bihi sala, ya halatta kai sallah da shi. Idan ka kalli wannan rigar tawa misali, najasa sai ta zama kaman faɗin littafin nan haka, ai kai da gani ka san wannan space ɗin bai kai 1 foot na gaba ɗaya riga ta ba. A fahimtar safa in je in sallah ba hina wanke ba. Yasa ya ce wa shazza ɗin ai. Wa shazza. Wa qala fariqun thalisun, wasu malamai na uku suka ce qalilun najasati wa kathiruha sawa'un, da yawan najasa mai yawa da najasa kaɗan duk ɗaya ne a musulunci, illa dama, amma banda jini. Shi yanzu jini mun yi magana akan jini a baya, alama taqaddama da ce a bisa abin da wanda suke ganin jini najasa ne suka ce ko ɗigo ɗaya ne ya taɓa tufafinka to najasa ta taɓa ka. Mun yi magana akan jinin fara, kun tana jinin kifi, jinin mutum, jinin dabbar da aka yanka wanda ya cure hanta, jinin saifa, jinin da ya kwarara wanda bai kwarara ba, ai duk mun yi a baya ko? Allah sa dai ba ku mantawa. Wa huwa madhhabu Malik. Malik ce wannan shine mazhab, shi abu mazhabu Imam Malik, da najasa ɗigo ɗaya na fitsari duk ya tsalle taɓa ka, ku fahimce ni, da najasa da aka watsa maka ita ta kai girman littafin a wajen Maliku duk najasa najasa ce kawai, da karamarta da babbanta. Amma kun sani a jini Malikiya suna ta kaida addan bi qadri dirham, mun karanta a baya, suka ce jini bai zama najasar da ba za a yi sallah da tufafin da ya taba ba sai ya zama daman masfuhan ɗaya, kuma sai ya kai girman kwandala. In ba jini mai kwarara ba ne sai a kuma uhilla lana almaitani wadda mani min ya ba halali ne. In ba mai kwarara ba ne shine jinin da muka ce jinin hanta, jinin saifa, jinin waye, jinin waye. Sannan in kuma ya zama mai kwararan ne to kuma kar ya wuce dirhami guda. In girman shi wuce dirhami a Malikiya ba baka sallah da shi ba. Ba fa haka muka yi, kar ka canza mun fuska ka mai da ni baya, mu ce a buɗe falle biyu na baya, ka rusa mana karatu kusan wata guda. In ka je gida ka nutsu kai muraja'a. Wa anhu fi damul haid riwayatan. Imam Malik game da jinin haila yana da riwaya guda biyu. Wal ashharu musawatu li sa'ir dima. Abin da yafi shahara ga Imam Malik shine jinin al'ada a wajensa ya hukunta matsayinsa da sauran jina ne gaba ɗaya, ya ce in dai bai wuce faɗin kwandala ba to ai sallah da shi, in ya wuce faɗin kwandala shine zama najasa. Abin da yasa yake faɗin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ta ce ya manzo Allah, tufa zani na ƙwaya ɗaya kuma a ciki shi nake jinin al'ada, ina kan wanke shi ya manzo Allah ya zama akwai asarud dam, akwai gurbin jinin. Sai manzo Allah ya ce salli fihi, ki sallah a cikin dai kin wanke gurbi, wala yadruki asaruhu, gurbin sa kare dame ki. Kaga kenan wannan gurbin jinin da yanzu gashi kana ganin ja jini ne ko ba jini ba ne? Kuma jinin na mene? Na al'ada ne ai. To yasa Malik a wannan yake cewa ya hukunta shi da sauran jina ne kawai. In jinin al'ada da ya taba tufafi ya wuce ƙarfin girman kwandala to a wanke, in bai wuce ba ba najisa ba ne. Uthaymeen wata magana akan damul bawasir, shi kuma ya ce dukkan jinanai shi a fahimtarsa Yace duk jini halali ne, ba haram ba ne, dukkan jini ma, musamman da yake fita a jikin ɗan adam, ba najasa ba ne. Afwan, wannan ina ce ba halal ba ko ba najasa ba, ba halal, ina son ce ba najasa ba ne. Kun ga abin da ga zillati famin ko ƙwace baki din, ina son ce ba najasa ba ne, sai na ce ba halal, ba najasa ba ne. Me yasa? Yace saboda ma zala sahabatu rasulullahi samuna fi salluna fi dima'ihim, sabon manzo Allah iya rayuwarsu ba su gushewa filin yaƙe yaƙe suna sallah ai farjalan aw rukbana, suna sallah a filin yaƙi da jinanan suke sallah. Badar, Uhud, duk haka aka yi. Sai na Umar lokacin da aka cake shi da barandami, haka ya ci bar sallarsa. An gane? Sahabbai da haka suke ce in dai da najisa ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai bar sahabbai suna sallah a cikin jini ba. Yace idan ka ce mana a wajen larura ne, ya ce muna buƙatar sai ka gaya mana kuma dalilin ka kai na cewa wajen larura ne. Eh, dan inda larura, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la yajuz ta'khil bayan waqtil haja, manzo Allah ba zai bari ba, zai bayani. Yace amma kuma damul bawasir, jinin hemorrhoids ko hemorrhoids, anus inflammation, abin nan basir mai tsiro, ya ce in dai tsiron inflammation din ta waje ne, ya ce fa damu zahir. Ai akwai internal hemorrhoid da external hemorrhoid, ai biyu ne. In jinin, in kumburin ta waje ne, to jinin shi mai tsaki dan ka san bai da matsala. Amma idan internal hemorrhoid ne, ta ciki ne tsiron, ya ce to fadamuhu najisun. Me yasa? Yace saboda fa innahu dalili, ba za a taɓa samun yaƙinin 100% cewa a fitowarsa bai dan ɗauko particles na bayan gari ba. Kawai shine kuma in ya ɗauko particles kaga za su narke cikin shi ne ai. In suka narke kuma za su yi diffusing ne gaba ɗaya, komai zai mamaye cikin su. Yace sa yake ganin wannan kuma a wanke shi najisa ne. Ma ya ce wa sababu ikhtilafihim, abin da ya kawo sabanin su shine ikhtilafun fi qiyas qalil najasa a ruksatu wadati fi istijmari. Duk rikicin nan ya zo ne game da sabanin malamai akan kankancin najasa da shari'a ta yi rangwame idan kai tsarkin hoge. Duk lokacin da ka je ka tsuguna kai bayan gari, kada ka samu dutse ka goge inda kai bayan garin, kai fitsari ka samu dutse ka tsantsame wajen, kai ma ka san akwai guntun fitsari a wajen da bai fita duka bai. Automatically dole ne, ko da ka sa ba ka ɗauko komai ba, kai ka san akwai, tunda ba ruwa ka sa ka wanke ba. Inda ka goge dubarka, ka goge ɗaya da bayan gari, ka goge biyu da bayan, ka goge kaga babu komai, ai kai ka san akwai bayan gari a wajen. Amma sai dai kaɗan ne ko da yawa, kaɗan ƙanƙanci shi yasa dutse bai ɗauko ba. Amma a lokacin da yake da ai dutse ya ɗauko. Ana gaya maka cewa dutsen da bai ɗauko ba shine kaɗan ne ya rage a wajen. Ai dutse ba zai iya kwashe komai 100% kamar ruwa ba, ai dutse ba zai iya bai. Wala annahu laysa ma'in, dan shi ba ruwa ba ne. Muna ganewa? To wannan tsarkin hogen da zan yi, abin da yake rage a wannan wajen shi ya jawo rigimar cewa gashi musulunci ya yadda man istajmara falyutir, duk wanda zai istijmari ya tsarkin hoge ya wutiri. To kawai musulunci ya yadda in yi wutiri a tsarkin hoge, sai na je na yi wutiri. Ni na san da guntun bayan gari, kai ka san da guntun fitsari, muka zo muka yi sahu, ka mai guntun bayan gari ja mai guntun fitsari sallah. Me baka dariya? Amma duk sallah ta yi ko bata yi ba? A lokacin da kake bin shi kai kana natsuwa cewa sallar ka lafiya lafiya. Eh, to ka gani, to yasa malaki cewa wannan rangwamen da musulunci ya ba mu shi ya jawo duk wannan yamutsin. Ilimi bi annan najasatu hunaka baqiya. Kowa ya sani cewa akwai guntun najisa a wannan wajen, kowa ya sani, kowa ya sani, tunda dutse ba zai kwashi ta duka ba yi. Faman ajaza alqiyas ala dhalika istajaza qil najasatu, wanda suke ganin ana iya yin qiyasi akan wannan mas'alar, akan wannan dan najasa, rangwamen da musulunci ya ba mu, ku gane, rangwamen da musulunci ya ba mu mu tsarkin hoge, akwai dan guntun bayan gari kaɗan, mu je mu yi sallah. Wanda suke ganin ita waccan mas'alar ya halatta a yi ƙiyasi a kanta, suka ce to can tunda ya halatta mu yi sallah da ɗan bayan gari a jikinmu, da ɗan fitsari a jikinmu, to dukkan najasosi ma sai mu yi ƙiyasinta akan waccan mas'alar. Mun gane? Walidhalika hadduhu bidirhami, ma ce shi yasa suka masa iyaka da kwandala, qiyasan ala qadri al-makhraj. Sun yi kiyasi ne akan ƙofar da bayan garin yake fita. Kaga ai bata wuce haka ba, duk yadda za ta gama budewa. Sai suka yi kiyasin ta, suka ce to najasar In dai tunda akan wannan bayan garin da yake wannan ƙofar da ya kusa bayan garin ta ne fita ai. Nan ƙofar kuma aka goge. To tunda an yi kiyasi akan abin da ya fita a wannan ƙofar ne, in za a wanke kuma a yawan kusurar din ina ya kama, ina ne za a wanke? Naga wannan ƙofar ce. To kuma inda ya riƙe guntun bayan garin ina ne? Wannan ƙofar ce ko? To in dai za a yi kiyasin ta a nan, sai suka ce to najasar kar ta wuce ƙofar da aka yi kiyasin rangwamen najasa a kanta, shine ƙofar bayan gari. Malam, akwai damuwa ko? In akwai damuwa fa, ba damuwa? To Allah ya sa mun dace. Wai bai gane ba? Malam, ba damuwa? Yawwa. Let's say for example, wannan shine anus. Kafin shi ne? Shine ƙofar bayan gari. Ta nan bayan gari yake fitowa ai. Lokacin da kai bayan gari, ai za ta buɗu in za ka yi bayan gari, in ka gama za ta kulle. To shikenan, in ta kulle za ta zama a tsuki haka ai. Idan yanzu kaga idan zaka yi kiyasin abu, ba za ka kalli kankantarsa ba, tunda an ce rangwame shari'a ta mana. Rangwame ne. Inda ba rangwame ne, in za a ce za mana keke da keke, to yanzu sai dai a yi amfani da ƙofar yadda take a rufe. To amma tunda ya zo na abu ne rangwame ake so a yi, to sai a duba girman abin a lokacin da ya gama buɗuwa ya yake. Tunda nan ne ta gama buɗuwa sai bayan garin ya fita, sai ka ɗauki dutse sai ka goge, ka ɗauki dutse ka goge, ka ɗauki dutse ka goge. Kai ka san a jikin wannan ƙofar akwai bayan gari. Ƙanƙanci shi ne sa dutsen bai ɗebo ka gani ba. Shi yasa da ka ga na uku bai fito da shi da komai ba, sai ka tashi ka sa wandonka. Amma kai ka san akwai guntun bayan gari a wajen tunda ba ruwa ka sa ka wanke ba. Amma ƙanƙantar bayan garin da ke wajen ya sa shari'a ta ce saboda kaɗan ne sai aka maka afuwa, aka ce ka je kai sallah da shi babu komai. Saboda in aka ce sai ka tabbatar da wajen yawon ya tsaftatu gaba ɗaya da dutse, a sai dai ka sa dutse ka gurje wajen ya jini ko? To tunda yanzu kai ka san a wannan ƙofar akwai wani rangwame, akwai wani bayan gari ya rage, amma shari'a ta ma rangwame kai sallah da shi. To sai wasu malamai suke ganin tunda wannan bayan garin da ke nan najasa ne, duk miya da ya kashi najasa ne. In ya halatta a yi kiyasin sauran najasa, fitsari, ka gane? Fitsari da mazi da wadi da wanda suke ganin jini najasa ne, in ya halatta a in har malamai da suke ganin ya halatta a yi kiyasin wayannan najasosin akan wannan bayan garin da ke nan, sai suka ce to amma idan za a yi sai a auna girman ƙofar da shi wanda aka yi kiyasi akan sa asali shine me? Bayan garin ba. To ƙofar da ya fita, tunda ai shi bayan garin ba zai auna shi ba yi, da me zaka auna? Kofar da ya fita shine ma'auni. To a ƙofar da ya fita nan ake gogewa kuma ko? Ai ba kashin ba shi bayan ake gogewa ba, ƙofar ake gogewa. To ayi awu da iya girman ƙofar, sai a ce to iya girman ƙofar nan in bayan gari ya taba ka, iya girman ƙofar da bata wuce duburarka ba, babu matsala. To ai yanzu kashi ne iya nan, okay, bai wuce ƙofar dubura ba, to ba matsala, ya halatta ya sallah da shi, ai kashi najisa ne. To sai a ce to fitsari ma gwargwadon wannan girman, to mani ma gwargwadon wannan girman, to wadi ma gwargwadon wannan girman, wanda sai ganin jini sai suka ce su ma gwargwadon wannan girman. Kenan kaga an yi kiyasin fitsari, mani, mazi, wadi, banda mani afwan, mazi, wadi da waye da waye da waye akan bayan gari. Bayan garin kuma saboda shi ba zai yi a auna shi ba, kuma ba shi ake tsaftacewa, ƙofar ake tsaftacewa. To sai aka ce ayi kiyasi, tunda akan ƙofar ake magana, ayi kiyasi da ƙofar. Da aka samu kiyasin ƙofar sai aka ce a daura sauran najasosi ma akan kiyasin da aka yi wa ƙofar bayan garin. In ba ka gane ban sake ma bayani. To alhamdulillah. Malik yake cewa warruks la yuqasu alaiha muni'a da zalika. Kaga na farko ya ce wa man ra'a anna tilka ruksatun, wanda suke ganin cewa a wancan rangwame aka yi, wa man ra'a anna tilka ruksatun, wanda suke a rangwame ne, wa ruksu za ku bari kuma bayatu in ka rikici. Yake cewa walidhalika hadduhu bidirhami qiyas ala qadri makhraj. Shi yasa malamai da suka yi kiyasin ƙofar fitan bayan gari sai suka mata awu da bata wuce faɗin kwandala ba. Kenan kaga wanda shi ya halatta a yi kiyasin wannan najisar sai suka wasu najisosi ba, suka ce kar ya wuce faɗin kwandala. Wa marra'a anna tilka ruksatun, wanda suke ganin a'a shi wancan tsarkin dutse, shi wancan tsarkin tishu, wannan tsarkin kaza din rangwame ne shari'a ta yi fa, ba wai ta ba da ƙofa ba ne, rangwame ne. Wa rukasu, shi kuma duk lokacin da aka samu rangwame a musulunci La yuqasu alaiha, ba a kiyasi akan rangwame. Muni a zalika suka ce to su ba su yadda wani abu da ba bayan gari ba, wani abu da ba fitsari ba, kayi masa abin nan, kayi sallah da shi a jikinka, ba su yadda ba. Amma sun yadda kayi sallah da guntun duk kashinka da kayi tsarkin hoge da shi, sun yadda. Shari'a ta ba mu rangwame a nan, iya nan ko fitsari shari'a ta ba mu rangwame a nan. Suka ce to wannan rangwame shari'a ta bayar, amma tunda ba a kiyasi akan rangwame, to duk wata najasa in dai ba najasa fitsari da bayan gari a inda aka yi tsarkin hoge ba, to duk wata najasa ta jikinka kuma dole sai ka wanke ta. Amma nan ka fahimce ni yanzu? Nawa ba gane ba? Ka gane wannan? A an ba gane sake bayani. Wai bai gane ba dan Allah. Wato akwai abin da ake cewa al'azaim. Bari na ga barin fito muku da abin fili za ku gane ya. Akwai abin da a shari'a ake cewa al'azaim, akwai abin da ake cewa ar-ruksa, ko a ce al'azima, ruksa. Ruksa shine rangwame. Asali ga abin da aka ɗora maka ba zai yiwu ba, ba za ka iya ba, sai a ce to ka dawo kaza. Rangwame ne. Asali an ce kai azumi, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran kutiba alaykumus siyam. Asali azumi azima ne, kutiba farlanta muku kowa sai yayi azumi. To amma sai Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin. Wannan mene? Ruksa ne ai. To yin shikenan, faman kana minkum maridan aw ala safarin, wannan ruksar da aka baka na mara lafiya da me matafi ba rangwame ba ne? Sai malamai suka ce shi rangwame ba a kiyasi akai, ba za ka kalli wani wadda bai cikin layin marasa lafiya, bai cikin layin matafiyi, ka ɗaura shi a kansu ka ce shi ma ya bar azumi, ba a yadda ba, saboda ruksa ne, azima tana sama. Mun gane sannan? Yanzu mun gane azima, mun gane ruksa? To barin da nan kuma kenan. Ita shi wanke najasa asali a musulunci azima ne ai. Kun yarda? Wa thiyabaka fa'ul an fa'ul amr ce ba? Tunda mun aka baki nan azima ce ai. Dole sai ka wanke tufafinka in dai har najasa ta taba. Wannan shine kawai musulunci. In dai har najasa ta taba jikinka dole sai ka wanke. Wannan shine azima. Jinin al'ada ba mun yi magana a baya akai ba? Wankan janaba ba mun yi magana a baya akai ba? Wannan shine azima, dole ne sai ka yi tsaftace. In dai najasa ta fito azima ne, dole ka tsaftace, dole ka wanke. Mun ji wannan? To da take azima asali, shari'a sai ta zama, sai zama in ta ce kullum sai an yi tsarki da ruwa, akwai inda suke rayuwa ruwa a wajen su matsayin su ya kai matsayin gwal. Ku duba tafiyar da manzo Allah suka yi mana su da sahabbai a tsakiyar daji, suka haɗa wata tsohuwa, hadisin Bukhari. Sai yana Umar ya ce mata, bayar Allah ina ruwa? Ta ce kai bawan Allah ruwa ai daga nan inda kake ma, kuma shi ma sun kusa wuni suna tafiya, ai daga nan da kake ma sai ka wuni sai ka kwana zaka ji inda ruwa yake. Yanzu wanda yake da wannan ruwan, wanda ce alaka shi da ruwa, ta yadda zaka yi tsammani ya kullun tsarki yana wanke bayan garinsa da ruwa, kuma kullun sai halin tafiya, ka ɗauke shi da yawa lot ne ba zai yi ba. In baka ɗauka ba neman shi a daji masifa. Idan aka sai dai ka ɗauki kaɗan wanda zaka na ɗan Siffin Siffin din da ishi ka ta dame ka, ita zaka na tsarki tsarki da shi. Shari'a sai ta duba wannan azimar akwai wahala a ciki. Ma ja'ala alaikum fid dini, sai aka kawo mana ruksa. Ruksar amma tana kan fitsari ne da bayan gari. Eh mana. In kai fitsari kai tsarkin hoge, right? In kai kashi kai tsarkin hoge, ko akwai wani abu da wanda zaka saki tsarkin hoge? Ai babu, a jinin ada ba za ka goge shi da tsarkin hoge ba ai. Ko? Wannan ruksar tunda shi asali akwai azimarta. To sai malamai suka ce rangwame aka yi saboda wani dalili. Rangwamen zai tsaya akan iya inda shari'a ta yi specifying ne, ba za ka yi exceeding specification na shari'a ba. Amma yanzu ka fahimce na yi. Ya daga rangwame kuma sai abu ya ƙaru ya ƙaru ƙaru kan rangwamen. Ina?
Ba za a wuce limit ɗin.
Ba za a wuce limit ɗin rangwamen ba. Daga an wuce limit ɗin kuma ya zama ba rangwame ba yi. Mutum ne zo ya siya ba wajen ka sai ka ce masa wannan nawa? Sai ka ce masa 500. Sai ya ce gaskiyansa nawa?
Kai ka siya naira 480, sai ka ce masa gaskiyar sai naira 480, ban ci ko naira ba, za ka yi ɗaya ƙasa zuwa 450. Yanzu siyarwar da ka masa, ka siya 480, ka sai da mai 480, me kai masa? Rangwame ne ai. To kuma daga nan za ka sauka ƙasa a zo ka siya 300? Ka gane Hausan nan? Kaga kenan ba zai yiwu kenan abin da kai rangwame kuma ya wuce kan iya rangwame ya tafi wani waje ba. Bari in ƙara baku misali. Kun gane ma? Yawwa, to a shine wannan waya ce na maka sauƙi a kanta. Sai ka tuna maka sauƙi akan waya, zan ma sauƙi akan makulli, zan ma sauƙi akan fula. A akan waya ne, me ya kawo kuma sauran rangwame shi kansu? Ai yayi yawa, Malam Aminu. To shi yasa wasu suke ganin cewa ba za ka yi kiyasi akan ruksa ba. Barakallahu fikum. In za ka yi kiyasi, za ka yi akan mene? Azima. Tunda dama ita babu ha maftuh ai. Babu ha maftuh azima, babu ha maftuh.
Malam, kenan za mu buga wannan akan alwala azima ce.
Taimama so mugu mugun ma ka faɗa da ƙarfi ma dama mana. Fa in lam tajidu ma'an fa tayammamu ne ai. Eh, sai Allah ne ai. Sai baka samu ruwa ba ne, sai taron gwamnati ta zo, amma ga ruwa sai zaka amfani da shi. Kai sai kuka ce Allah ya karɓa ni? Allah ba zai karɓa ba. Ga ruwanka lafiya ƙarfi, ka zo kai haka in juwa, Allah ba zai karɓa ba, saboda azima tana nan. Sai azima ta gagara ki kuma ruksa. Eh, in zai cutar, ana da tabbacin zai cutar. A yanzu an dawo ruksan da shari'a ta bayar na rashin lafiya. Malami ne ce an gane. Wa amma sababu istisna'u malikun min dhalika dima'u. Dalilin da yasa Imam Malik ya ware jinanai, ya ware jinanai. Abin da ake cewa istisna'i, mun taɓa magana a baya cewa a duk lokacin da kaga am akwai afradil am. Mun yi? Duk lokacin da kaga aljam'u akwai afradil jam. Ko? Yawwa. To yanzu a cikin tawaga ne da yawa Imam Malik istasna min zalika dima. A cikin najasa na fitsari, na bayan gari, na mani, na wadi, na mazi, na waye, na waye, Maliku sai ya cire iya jini, kine ba sauran. Kuma mace ni? Malik faqat tagaddama. Mun yi wannan magana a baya. Malik ya ce shi jini kada ya wuce faɗin dirhami, amma ya da najasa ne, amma matuƙar ya wuce girman dirhami. Wa tafsil madhhab Abu Hanifa ta anna najasatu indahu tanqasim ila mughallaza wa mukaffafa. A mazhabar Abu Hanifa, mazhabar Abu Hanifa a wajensa najasa ana iya raba ta gida biyu. Akwai najasa mukhaffafa mai sauƙi sauƙi, light. Akwai mughallaza, akwai mai girma, mai nauyi. An gane? Akwai najasar da musulunci ruwa zaka yayyafa. Akwai najasar da musulunci sai ka wanke ta. Inda aka ce ka yayyafa ruwa, wannan najasa mai ce mukhaffafa. Inda aka ce sai ka wanke fa, mughallaza. Fitsarin yaro namiji shine misalin sa da fitsarin yarinya mace. Fitsarin yaro namijin ya fitsari, me zaka yi? Zaka yayyafa ruwa, mukhaffafa ce. Fitsarin yarinya fa mace zaka wanke, najasa ce mughallaza. Yawwa. Hiya allati yafa minha an qadar dirhami walal mughallaza. Abu Hanifa ke cewa shi a wajen sa najisa mai girma din, mai kaurin, mai nauyi, hiya allati yufa minha an qadri dirham, ita ce wadda ake yin afuwa a kanta idan dai bata wuce faɗin dirhami ba. Kenan daga girman dirhami zuwa ƙasa an yi afuwa a kanta. Wannan ana magana mughallazan ne fa. Kenan in ta wuce faɗin dirhami ba zai yi kai sallah da wannan tufafin ba, sai ka me wanke. Wal mukaffafa, ita kuma mai saukin mukhaffa, yar kaɗan ɗin mara girman, yallati yufa minha an rubu'u thawbi, ita ce wadda an baka dama koda ta ɓata tufafinka tsai matsayin kaman 1/4 tufafi, kai sallah da ita babu komai. Kun gane wannan? Wannan magana ce a fili ai, ba buƙatar na misali ai ko? Yawwa. Wal mukhaffafati indahum, najasa mai sauƙi a wajen malaman Hanafiya, mithla arwasid dawabi, shine kaman bayan garin dabbobi. In ba ku manta karatun da satin da ya wuce ba, shi a wajen Abu Hanifa Addawabu allati tu'kal wallati la tu'kal awrasuha wa abwaliha najasa. Mun yi magana a baya satin da ya wuce. A wajen Abu Hanifa da akuya da rago da tinkiya da shanu fitsarinsu najasa ne a wajen shi. Ko? Yawwa, fitsarinsu najasa ne. Har ma abin da yasa yake cewa najasa yayi kiyasun su fitsarinsu akan fitsarin waye? Dan adam, barakallahu fika. Yace albawlu bawlun ka fitsari. Har muka ba da misalin robobi a ajiye su da fitsari a ciki. Me wannan aka ce albawlu? Me wannan albawlu albawlu? To shi a wajensa yana ganin cewa arwas bayan garin dabbobi shine najasa mukhaffafa. Wa ma la tanfakku minhu turuqu ghaliban, da kuma dukkan najasar da hanyoyi ba su rabuwa da ita. Eh, yanzu misali hanyar nan an yi ruwan sama, an yi caɓi. Da aka yi caɓi nan kwatami ne, ruwan saman sai cakuɗu da kwatamin. Yanzu kai ka san dai a cikin wannan ruwan akwai me? Akwai kwatami. Kwatami najasa ne ko? Amma ka san dai yanzu da ruwan sama ya zo ya dan shiga kwalbatin, ya dan sa ya dan yi caɓi caɓi, ka san ba irin yadda zaka sa kafarka a kwatami ba ne jiya. Kuma ba ruwan sama zalla ba ne, balantana ka ce a ruwan sama zalla na sa kafata. Kenan wani combination ne of ruwan sama da kuma kwatami. Wa taqsimuhum iyaha ila mughallazatin mukhaffa hasanun jiddan. Ibn Rushd ya ce rabawan da malamai suka yi zuwa najisa ɓangare biyu, akwai najisa mai sauƙi, akwai mai tsanani. Malai ce wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, saboda akwai wannan wajihin a cikin su najasat. Akwai wannan wujuhu din sosai ma. Gashin ba da misalin fitsarin yaro ba, yurashin baulul gulam wa yusawin baulul jariya, kenan mukhaffa da mughallaza. Hadisi Ibn Hajar ma wannan shine abin da ya tabbatar a cikin Fathul Bari. Mu yi masala ta shida koya. Masala ta sadisa mu gama kenan, ba za mu gama ba. Ikhtalafu fil mani, wannan kama da wuri za mu gama shi, zai ci mana community 10 ba. Sun yi saɓani game da matsayin mani, hal huwa najisun amla, wai mani najisa ne ko ba najisa ba. Fa dhahaba ta'ifatun, wasu malamai sun tafi, minhum Malik wa Abu Hanifa ila annahu najis. Malik da Abu Hanifa suka ce mani najisa ne. Wa dhahaba ta'ifatu ila annahu tahir, wasu kuma suka ce a mani ba najisa ba ne. Wa bihadha qala Shafi'i wa Ahmad wa Abu wa Dawud az-Zahiri. Shine magana Imam Ahmad, Dawud az-Zahiri, Imam Shafi'i suka ce ba najisa ba ne. Hujjojin su malam bai kawo ba. Misali suka ce idan dai najisa ne, Allah madaukin sarki zai halicci annabawansa da abin da sanadin shi najisa ne. Kun gane sanin kuwa? Hujjojin da malamai suke ba, ai Allah halicci annabawa, iyayensu ai daga mani iyayensu aka halicce su. To Allah zai halicci mutane da masu daraja masu kima kamar annabawa daga abin da asali sinadarin shi najisa ne. Kuna gane ha? Yau wannan daga cikin misalan su. Wa sababu ikhtilafihim fihi shay'an. Malai ce sababin da ya kawo saɓani cewa mani najisa ne, mani ba najisa ba ne, abu guda biyu ne. Mene? Idrabur riwayat fi hadith Aisha. Cin karo da aka samu tsakanin hadisan da Aisha ta kare ta rawaito. Wa zalika anna fi ba'dha, wani sashin hadisin ta ce kuntu aghsilu, na kasance ina wankewa. In ka wanke abu a jikin tufafi yana cewa shi wannan abu mene? Najasa ne. Thawbi rasulillahi min almani, ina wanke tufafin manzala daga mani. Fa yakhruju ila salah, annabi sai ya fita zuwa sallah. Wa inna fihi labaqa wal ma'u, a jikin tufafin manzala akwai shatin ruwan da na wanke bi ma bushe ba ma. In dai akwai shatin ruwa a wajen, kenan an wanke ne, wankewan ya tabbatar da najasa ne kenan. Wa ba'dha, wani kuma yake cewa wa fi ba'dha afrikuhu min thawbi, ina kankare mani, in sa farce in kankare in kankare daga tufafin manzon Allah. In an kankare ba a wanke ba kenan ba najasa ba ne kuma. Wa fi ba'dha, wani kuma fa yusalli fi, take ce an na kankare tufafin ma ga mani shatin sa ina kallo, sai ya sallah da tufafin. Kharraja hadhihi ziyadatu Muslim, wannan kana cikin Sahih Muslim. Wa sababu sani, malishi sababi na biyu da ya jawo sabanin, taraddudul mani baina an yushabbaha bil ahdath al kharij min al badani, kamanceceniyar da mani yake da shi na yana yin kama da hadasi da ke fita a jikin ɗan adam. Mafitan fitsari shine mafitan maniyi a jikin namiji. Mafitan jinin al'ada shine mafitan maniyi a jikin mace. Fitsari najasa ne, jinin al'ada najasa ne, to mafitan su gaba ita na ko maniyi yake fitowa. Mafitan maziyi shine mafitan maniyi, sai maziyi ya zama maniyi yake fitowa. Mafitan wadi shine mafitan maniyi duk a namiji.
Mafitan maziyi a mace shine mafitan maniyi. Mafitan wadiyi a mace shine mafitan mani. Mafitan jini al'ada shine mafitan maniyi. In ka kula kenan hanyar da najasosi ke fitowa a jikin mace namiji, the same wannan hanyar kuma su ne hanyoyin da kuma mani ke bi yake fitowa. To sai suka ce a duba hanyar da kawai yake fitowa, a bashi hukuncin abubuwan da suke fitowa ta wannan wajen, shi ma layin su guda.
Mun yi karatun a baya.
Eh.
Wani ya zo sai mani ya biyo bayansa, sai suka ce shi wancan najasa ne, wannan kuma ba najasa ba.
Eh. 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 Eh, yanzu abin da muke faɗa shine su abin da yasa suke ganin yana wanda suke ganin cewa mani najasa ne. In ka kula yanzu hanyar da shi mazi yake fitowa, ai shi mazi kowa ya da najasa ne ai. Hadisin Ali da manzo ya ce ka wanke. Ya gasilu zakarahu wa yatawadda. Ya wanke zakarinsa da inda ya taba tufafinsa kuma ya alula. Kowa ya da mazi najasa ne. Kamancece ne ake a tashbih ne. Mazi yana fitowa ta wajen, mani ta ne ya fito. Wadi ta ne yake fitowa, shi ma mani ta ne ya fito. Fitsari ta ne yake fitowa, shi ma ta ne ya fito. Suka ce to kawai a kalli inda yake fitowa, hukunci abubuwan da suke fitowa ta wannan wajen, shi ma a bashi hukuncin wannan wajen. Sannan yake cewa wa baina an yushabbih bi khurujil fadalat at-tahira. Wasu suka ce a'a, dan ya fito nan ba hujja ba ne. A kalle shi shi mene. Suka ce yadda ka san abubuwa rara a jikin ɗan adam da suke fitowa, shi ma kamar haka ne, kamar majina. Rara ce a jikinka, fadalat ce ai. Ko kamar kaki fadalat ne ba? To yanzu ka kalli majina ka ce mata najisa? Yadda ka san abubuwa ne kawai a jikinka wasu abubuwa da Allah ya bar su fadalat rara da suke nan a jikinka, shi ma haka ne kawai matsayinsa. Kallaban kamar nono. Nono a jikin mace rara ne yake fitowa ko? Wa ghairihi faman jama'al ahadithu kullaha, wanda suka hada hadisan gaba ɗaya, bi anna hamlul ghusl ala babin nazafa, bi an hamalul ghusl ala babin nazafa, suka ce to shi wankan da aka ce mi mamani, an ce mi wanka mamani ne. Suka ce gaba ɗaya an ce mi wankan ne a babin tsafta, ba a babin wai dan shi manin ya fita a jikinmu dan najisa ta fita ba ne. Kawai shikenan. Mani ya fita a babin tsafta ne aka ce mu yi wanka saboda wani abu ya fita wadda za ka ɗan ji ƙyama, ganinsa akwai ɗan ƙyama haka aiko ya taɓa hannunka za ka kana ɗan sa tsimma kana ɗan gogewa kamar yadda maja taɓa hannunka ne ai. To sai aka ce ka yi wanka ne a babin tsafta. Akwai magana da Imam Shafi'i yayi tana da matuƙar kyau, tana cikin al'ummu. Albani ya tabbatar da shi ma ya fi nutsuwa da ita a cikin alhawinsa cewa Allah maɗauki sarki muna fitsari muna bayan gari, duk wannan an yadda najisa ne. Najasa suna buƙatar son samu ɗan adam don ya tsaftace jikin shi yadda ya kamata in zai bauta Allah ya musu wanka ne. In ka kula a jinin al'ada ai a iya akwai iya ƙofar da ya fito ai, amma sai Allah yake cewa fa idza tatahharna, in sun samu tsarki kenan sun yi wanka. Gashi kuma inda jinin al'ada ke fita iya gaban mace ne, amma sai aka ce in jiya yake ta yi medika ta yi wanka duk da gurbin kaɗan ne. Kun kula kuwa? Saboda najasa ta fita ne ai. To sai Albani Imam Shafi yake cewa kana fitsari najasa tana fita, son samu ya kamata kai wanka ne, kamar yadda aka ce mai jinin al'ada saboda najasa ta fita wanka ai, dan za ta dinga gana da Ubangiji ne ai. To amma idan aka daura maka duk kullun sai kai wanka an kai fitsari, ai matsala ce ta same ka. Abin da ya samu Ali bin Abi Talib na kandarewan baya zai same ka. To sai Ubangiji ya mana rangwame ruksa a najasar da ke fita a jikinmu dan kar mu azabtu. Wanda bai fiye fita ba sai lokaci lokaci, sai aka ce to idan shi ya fita sai mu yi wanka, amma wankan na wa'annan najisosin bayan ne, fitsari bayan gari wankan nasu ne. Ai in za ka yi tsarki ai, to shi tsarki shine nashi, tunda shi ba najisa ba ne, tsarkin ne nashi, wankan kuma na wa'ancan ne. Duk lokacin da kai wanki ne kamar kawo wa'ancan gaba ɗaya wanka ne. Allah ya sa mun gane. Wanda ya ce rangwame ne shari'a. Da haka sai yake cewa wa ghairihi min al-fadilati sharifa. A nazafa wastadalla min al-faraki ala taharati. Sannan wannan malamin duka kaga ai lokacin babu ƙwarewar zamani yanzu. Amma yanzu kaga bincike ya zo ya nuna dalilin da ya sa ma shari'a ta ce ai wankan ma. Binciken likitanci ya nuna. Gudun kar na manta ne sa na ce maka. Bincike ya tabbatar da annabi hadisin manzo Allah da musu malamai likitoci suka tsaya suka duba cewa me yasa manzo Allah ya ce idan ka tara da mace ka biya buƙatar ka, manzo Allah ya ce ka yi tsarki in zaka sake wani mu'amalar.
Ko kai alwala? Annabi sai ya ce fal yatawadda, ya alwala. Li'annahu anshada lil audati. Manzo Allah ya ce zai samu kuzari da ƙarfi wajen ƙara mu'amala da macen karo na biyu. Saboda karo na biyu farkon kama al'aura ka za a intishar, tashin zai lafa. To sai malamai suka ce mene, bari su bincika su ga me yake faruwa a wajen. Allah ya gaya mana cewa ya khruju min bainas sulbi mani, kaga yana taso daga karan karama ne, daga gadon baya yake tasowa. Na mace kuma daga tsakanin kirjinta, namiji kuma daga gadon bayansa zuwa Kwankwaso ta ne yake tasowa. To sai suka ce lokacin da ɗan adam yayi mani ya fita a jikinsa, duk mani lokacin da zai fita zaka samu yana da ɗumi. Eh mana, Al-Azim Al-Abadi a cikin Aunul Ma'bud ya ce idan ba dan ɗuminsa ba da ɗa ba zai haɗu ba a cikin mace. Shi asali egg na mace cold ne, sanyi ne da shi. Mani namiji shi kuma zafi ne da shi. Me suna law of many a physics, Mala Aminu, law of physics wanda transfer of heat between two substances, cold and hot, law of thermodynamics, barakallah, thermodynamics, thank you very much, thermodynamics. To kaga shi mani zai zo yana buƙatar sanyin da ke jikin kwai, kwai yana buƙatar ɗumin da ke jikin mani, to wanda zai sa su cikin together sai su makalkale wa juna shine annudufa din. To wanda zai sa wani na moran wannan, wani na moran wannan, sai zamanto annudufa. To lokacin da shi mani ya fita, zafin sa hanyar da yake bi yake fita, akwai satin layi da yake bi yake fita yake tahowa. Dumin sa yana sa akwai fluid, ruwa da Allah ya ajiye a wajen. Wannan dumin nasa yana sa ruwan ya zama ya tsinke, ya tsinke. Tsinkewarsa shi zai sa ba za a sake samun production na mani na wani mani kuma da wuri ba, saboda so ake sai yayi kauri, sai ya sake daskarewa sannan production zai yiwu. Saboda idan bai daskare ba, sinadaran da ake yin mani da su daga dimu ana producing din su kawai za su samu pathway na wucewa ne. Saboda haka abin da zai dinga tare su a hanya, wannan fluids din, ai ya riga ya tsinke. Kuna ganewa kuwa? To sai zama idan ka zuba ruwa a jikinka, wannan sanyin da jikinka yake ji sai ya taimaka wa wa'annan sinadaran wajen daskarewa. To yasa manzo Allah ya ce kayi alwala, sanyin ruwan alwala da yake ratsa ka din shi yake penetrating ya je ma spinal cord ɗinka, sai ya sa wannan sinadarin ya daskare. Daga ya daskare, production na mani zai ƙara taking place kenan. Ai wani abu ne sananne taki ba kun yi ba ku da kai healthline. Akwai lokacin da ciwo yana wani waje amma pain din a wani waje ake receiving. Me sunan shi a wajen ku?
Ba metastasis ba.
Me sunan shi a wajen ku? Pain, ciwo a wani, injury a wani waje amma pain a wani waje ake receiving.
Kamar pain a knee joint ne, joint.
Eh.
Amma ban san sunan ba.
Eh, yanzu kaga zaka samu mutum yana ciwon kafa kaman yayi hauka, yana ciwon kafa, ciwon kashi, ciwon kafa a nan. Wani zaka samu asalin ciwon a bayansa ne, ya ji ciwo a baya, transfer of pain din shine ke zuwa kafa. Eh na
Ko ciwo ai ko ciwon ƙafa kuma.
Eh, ƙwaƙwalwa, sai ka ji kanka yana ciwo, ko idan ka ji ciwo a nan ka zo kana kaluluwa a nan. An gane Hausan nan duka? To wannan kaga kenan sai malamai suka ce alwalar da manzo Allah ya ce kayin zaka sake, sanyin ruwan zai bi ya je har inda wannan abin yake daskarar da shi. Kaga kenan ka Allah mun gode da kai musulmai, musulmi ya more fa. Malai yake cewa wastadalla min al-farki ala taharati ala aslihi fi anna al-farki la yudahhir najasatin. Malai ya ce sai wanda suke ganin cewa ba najisa ba ne suka ce to ai shi kankare abu ya tabbatar da tsarkin shi mani. Wannan shine asali, saboda shi kankare abu baya tsaftace da najisa ai. Da yanzu kai fitsari nan sai ka zo ka kankare, fitsarin zai bar wajen? Ba zai yi ba. Kai kashi sai kankare fitsari, kashin zai wannan ba zai fitattu ba. Malai to wanda yake tabbatar da kenan asalin najasa mai tsarki ne tun daga shi an kankare ma. Wa qasahu ala labani wa ghairihi min al-fadlati sharifa, iska kiyasin sa akan nono da kuma kama jina, kaki, wanda sai ce fadlat, raran jikin adam masu daraja, lam yarahu najisan. Malaman da suke ganin ci a kaman majina ne, kaman kaki ne, ba su gan shi a matsayin najasa ba. Wa man rajjaha hadithul ghusl al faraki, malaman da suka rinjayar da hadisin wankewa akan hadisin kankarewa, duka hadisai ne daga Aisha, wa fahima minhu najasa, suka fahimci cewa mani najasa ne, wa kana bil ahdasi inda ashbahu minhu bima laysa bi hadasin, kuma suka ce ya fi kama da najasa da a ce bai fi kama da najasa ba.
Wannan kuma hujjar Ibn Daqiq a cikin Ihkamul Ihkam shayin Umda yayi wannan maganar shi, ya ce in an kalli mani wani abu ne wadda features ɗinsa ya ɗara maziyi ne kuma bai ƙarasa wadiyi ba. Yana da properties na mazi fluids ɗinsa, yana da properties kuma na wadi. Kuma da yake shi Ibn Daqiq dan Malikiya ne, sai ya ganin cewa to najisa ne mana, saboda ya za a ce abin da yayi comprising of mazi da wadi, kuma shi kuma mazi wadi din najisa, kuma shi a ce shi ba najisa ba, ta yaya haka zai yi? Eh fa da haka shi suke cewa wanda suke ganin ya fi kama da najasa, qala innahu najis, suka ce a wajen su najisa ne. Kamar Malikiya suka ce ya fi kama da, in kula da mani da wadi sun fi kama da juna sosai. Kun kula? Wadi shine wanda kai gama fitsari yake biyo baya. To mani ya fi kama da shi sosai, dan wani lokaci mutum bai kula ba sai ya tsammani ma mani ya fitar. Shi galibi a bayan fitsari yake fita haka tsirr yake sauka da kanshi. Wani lokaci ga har da kaurinsa kana jama za ga yana bin hannu, amma babu sha'awa, baya tunkuɗan juna, baya kuma baka jin wani gamsuwa. A ba cuta ba ne. Eh, ba cuta ba ne. Wadi. Wa kadhalika aidan man taqada anna an-najasata tazulu bil faraki, malici hakan nan kuma wanda suka kudire suke ganin cewa ana iya kawar da najasa da kankarewa, qala suka ce al-farqu yadullu ala najasati, suka ce to ai wanda suke ganin cewa an kankare yake nuna ba najasa ba ne, to ai mu a wajen mu abin da ake kankare shi ma a shari'a kamar ai wanka yana ƙara tabbatar da ma ai najasa ne. Kun gane karatun nan? Kama ya dillu gusulu, kama yadda wanka ke nunawa. Wa huwa madhhabu Abu Hanifa, shine madhhabar Abu Hanifa. Yace duk abin da aka ce ka masa wanka to najasa ne, to duk abin da aka ce ka kankare shi kar kai sallah da shi, ya nuna cewa wannan abin najasa ne. Wa ala hadha fala hujjata li ulaika fi qawliha fa yusalli fiha. Malici akan wannan babu hujja ga wayancan malaman fi qawliha, cikin magana na Aisha cewa fa yusalli fiha, yana sallah a tufafin da ta kankare ɗin nan. Bal fi hujjata li Abu Hanifa fi an najasatu tazalu bi ghairi ma'i. Malici wannan hujja ce da ke karfan mazhaban Abu Hanifa cewa ana iya kawar da najasa ba da ruwa ba, wa khilafu qaulul Malikiyya. Malici wannan magana na Abu Hanifa cewa ana iya tsaftace da najasa ba da ruwa ba, Malikiya ko ba sayar da wannan ba. Me yasa? Na gaya muku kwanakin baya cewa a mazhabar Abu Hanifa alma'u abin arrihu wa shamsu yudahirani, da rana da iska suna tsaftace tufafi. Malikiya sun ce in dai fitsari aka yi a waje ko shekara 10 ne, matuƙar ba a wanke ba ko ba a jin zarni ko ba gana, dole sai an wanke. Su a mazhaban Malikiya babu abin da yake tsaftace waje sai ruwa. Ko kuna fahimtar wannan gana nan? Shi Abu Hanifa ga hadisin fitsarin, hadisin Anas na fitsarin karnuka a masallacin manzon Allah. Anas ce sai mu zo mu sallah ba tare mu yi zubarwa ba. Malikiya suka ce baulu arabi, suka ce a'a to ai idan danye ne an yadda a zuba ruwa, idan ya bushe ya tsaftatu. To sai suke cewa wannan hujjar cewa manzo Allah yana sallah a cikin ta, bal fihi hujjatun li Abu Hanifa, hujja ce ga Abu Hanifa cewa ai da ta kankare, ku gane sannan da ai Abu Hanifa ne yake cewa an ce ka kankare abin ya zama najisa, to ai kankare wadda manzon Allah ya ce ta ya ƙara tabbatar da cewa abin ma najisa ne. Inda ba najisa bai da manzon Allah zai ce ba sai kin kare bari in sallah da shi a jikina. Ba taɓa sa manzon Allah kuma yayi sallah da tufafin da ba a wanke ba, ba a kankare ba, kuma ya sallah da shi da mani a jiki. Yace babu. Yace to wankewar in danye ne ya tabbatar najisa, idan an kankare ya bushe ya tabbatar da cewa dai najisa ne dai. Kun ga sanin kuwa? Yawwa. Fi an najasatu tuzalu bi ghairi ma'i, cewa ana kawar da najasa ba da ruwa ba. Da haka da kankarewa ma ana kawar da najasa, shine magana Abu Hanifa, ana kankarewa a kawar da najasa. Wa huwa khilaf qawli, amma shi Malik yana ganin cewa a'a, in dai najasa ce ba za a kankare ba, dole sai an wanke shi kuma da ruwa. To amma a qaulul fasl, magana mafi rinjaye wajen malamai, mafi rinjaye wajen malamai shine mani ba najasa ba ne. An gane? Saboda na kaga littafin fiqh ne ai. Kuma kamar yadda muka faɗa a koda yaushe akan samu mazhaba ka ta dan masu ta dan ma rinjaye a rayuwa ko? Yanzu nan ya dan yi shi ne saboda rinjaye da mazhaba su a Malikiya na mani najisa ne. Amma mani magana fi inganci ba najisa ba ne. Allah ya sa mun gane. Wallahu alam. Sai mu tashi fi ma'rifatil mahal allati yajibu izalatuha anhu ba a babu salis. Allah ya sa mun dace. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Nafas. Muktari.